الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام.
A Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala yake cewa Ar-Rahman allama al-Qur'an. Ar-Rahman shine Ubangiji mai rahama ga bayinsa. A wannan rahamar tasa ita ce dalilin da ya sa ya yi abubuwan da za a yi lissafi nan gaba. Shine na farko, allama al-Qur'an, ya sanar da wato Alƙur'ani. Rahamarsa ita ce ta sa ya sanar da mutane Alƙur'ani, ya fahimtar da su. Ba don rahamarsa ba da ba zai sanar da mutane Alƙur'ani ba, ballantana su shiru. Sannan khalaqal insan, ya halicci mutum. Kaga daga cikin wannan rahamar tasa ne shine ya halicci ɗan adam. Shi kansa halittar ɗan adam rahama ce. Ya halicci ɗan adam a matsayin mai ji, mai gani, mai magana. In ka kalli halittar ɗan adam za ka fahimci irin rahamar da Ubangiji yake da ita, irin yadda ya tsara mutum ya halicce shi. Laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Haƙiƙa mun halicci mutum a mafi kyan diri, mafi kyan tsayuwa. Za ka ga ɗan adam yana da wato kyan fasali sama da wasu halittun. To daga cikin rahamarsa shine ya halicci ɗan adam. Kaga wannan ayar abin da take ƙara tabbatar mana cewar akwai mahalicci. Halitta tana da mahalicci. Ubangiji Subhanahu wata'ala shine mahaliccinta. Ba yadda za a ce abu ya yiwu ba mai yinsa. Ko da kafet ɗin nan ko taburma, idan ka zo ka ganta a shimfiɗe, to hankalinka da zuciyarka za su kawo ma cewa wannan duk yadda aka yi wani ne ya zo ya shimfiɗa. To kaga abu mafi wato ƙaranci ma ke. To ina kuma a ce shi ɗan adam a ce ba wanda ya halicce shi, a ce shi ya yi kansa ko kuma ɗabi'a ce ta yi shi. Kaga wannan ya saɓa wa hankali ba. Saboda haka Allah shi ya halicci mutum. Allamahul bayan, sannan kuma wata ni'ima tasa har ila yau, bayan ya halicci mutum kuma sai ya sanar da shi bayani. Ya sanar da shi bayani. Kaga wannan ma ni'ima ce. Bai bar mutum haka kawai ba, sai da ya ilmantar da shi, ya sanar da shi. Bayani a nan malamai suka ce shi ne da ya halicci ɗan adam sai kuma ya sanar da shi yadda zai yi magana, zai iya bayani game da manufofinsa, zai iya yi wa mutane magana, ya isar da saƙonninsa, saɓanin sauran dabbobi, sauran halittu kamar dabbobi. Dabbobi ba sa iya magana, ba sa iya dariya. Akwai abubuwan da da yawa ɗan adam yakan iya yi, amma dabbobi za ka ga ba su da shi, ba su da cikakken hankali na iya tantance abubuwa, ba sa sa sutura, ba su da wasu al'adu takamaimai.
Amma ɗan adam Allah ya sanya shi mai yin magana. Kaga wannan ma ni'ima ce a mafi girma. Sannan idan muka kalli wannan kuma ta wata fuskar, shine Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicci mutum kuma ya sanar da shi ilimi, shine allamahul bayan. Akwai malaman da suke fassara cewa allamahul bayan ba wai magana ba kawai, duk wani abu da ya shafi ilimi. Kaga ai babu ya ɗan adam ilimi. A tun tsawon tarihi ma ɗan adam ya fi kowa ilimi, kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala da ilimi ne ya ɗaukaka Annabi Adam a kan mala'iku, kuma ya umarce su da su yi masa sujjada. Saboda haka ɗan adam yana da ilimi. Idan ka kalli yadda ɗan adam yake gudanar da harkokin rayuwarsa, za ka fahimci yana da ilimi. Yadda ɗan adam yake ƙere-ƙere, yake bincike, yake yin abubuwa na fusaha, ai kaga duka ilimi ne. Wannan kuma shi yake ƙara tabbatar mana cewa dukkanin wasu ilimomi to Allah ne ya sanar da su. Babu wani ilimi da za a ware a ce shi babu Allah a cikinsa, ba ruwansa da Allah, a'a, babu shi. Hatta ilimin zamani, shi Bature saboda yana da maguzanci ya yi watsi da addini, hatta na Kiristanci ma, musamman wannan 'yan kimiyyar sun yi watsi da addini hatta na Kiristanci. Shi yasa suke cewa ilimi daban, addini daban. Shi yasa kuma duk inda suka yada ilimin boko, to suna yaɗa shi ne tare da mummuna aƙidarsu, kuma kullum suna ƙoƙarin cire tasirin addini daga abin da ya shafi ilimin boko. Wanda ilimin boko ilimi ne na rayuwa, ilimin rayuwa shine ilimin boko. Kaga ba yadda za ka raba rayuwa kuma da addini. Da yawa an samo ilimin boko ne daga wajen malamai na Musulunci. Su malaman Musulunci a wancan lokacin, tunda suna da addini, suna yaɗa ilimin ne tare da addini, musamman irin su Ibn Rushd, su Ibn Khaldun da sauransu, wanda manyan malaman addini ne kuma masana ilimi na rayuwa. To za ka ga suna yaɗa shi ne haɗe da addini. Amma su Turawa da yake su suka kawo ilimin ƙasashe daban-daban, sai suke yaɗa shi tare da maguzanci. Shi yasa sai suka rarrabe shi tsakankaninsa da addini. To wannan aya ta tabbatar mana da cewa duk wani ilimi, duk wani ilimi, duk wani bincike na haƙiƙa na gaskiya, to Ubangiji ne ya sanar da shi. Kamar yadda yake cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an. Allah ya fitar da ku daga cikin cikin uwayenku a lokacin ba ku san komai ba. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya sanya muku gani da ji da zuciya ko kwa gode masa. Kaga ke da lokacin da za a haifi ɗan adam bai san komai ba. Duk ilimin da ya sani daga baya Allah ne ya sanar da shi. Misali yanzu ilimin kaman taurari, ko kuma ilimin sanin kimiyyar yanayin ƙasa ko kimiyyar sararin samaniya. Wannan wa ya halicci sama, wa ya halicci taurari, wa ya halicci ƙasa? Ai Allah ne. To sai mutum ya yi bincike a kan ilimomi na waɗannan guraren, sai kuma ya ce wai ba ruwan ilimin da Allah, bayan kuma Allah shi ya halicce su. Ilimi shine wato ka san haƙiƙanin abu, shine ilimi. To kaga Ubangiji Subhanahu wata'ala shi ya sanar da kowanne ilimi.
Ko abin da ake gani na ƙere-ƙere, to Allah ne ya halicce su. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Kuma idan ka duba za ka ga duk abin da ake na ƙere-ƙere ɗayan abu uku ne: ko roba, ko ƙarfe, ko ice. Misali ice da katako duka abu ɗaya ne. Wa ya halicci ice? Allah. Wa ya halicci roba? Bishiyar roba, ai bishiya ce ake samun roba daga gare ta. Wa ya halicci wannan bishiyar? Ƙarfe wa ya halicce shi? Haƙo shi ake ko a haƙo shi daga ruwa. Ka ga wasu abubuwa ne, roba da ƙarfe da ice, aka harhaɗa su. Kuma ko da ƙere-ƙere yanzu kamar fankan nan da take juyawa, shi wanda ya ƙera ta shi yake juya ta? Ba shi ba ne, Allah ne. Kawai shi abin da ya haɗe-haɗe ya yi kawai. An gano cewa a motsawar maganaɗisu kusa da gamman waya yana haifar da wutar lantarki. Shi ya sa za ka ga duk wani abu da yake juyawa to coil ne yake juya shi. Shi kuma coil dama maganaɗisu ne aka nannaɗe ta da waya. Shi ya sa har ta haifar da wutar lantarkin da take juya abu. Duk abin da yake juyawa sai ka ga coil ne yake juya shi. To ka ga shi ɗan adam wannan haɗe-haɗen ya yi kawai, amma shi yake juya shi? A'a, Ubangiji ne. Ubangiji shi yake da tasirin ya yi aiki ko kada ya yi. Shi ya sa ma yake gajiyar da ɗan adam, wataran mutum ya yi haɗe-haɗen kuma ya ƙi yin aiki, don Allah ya nuna masa ba shi ne da tasiri ba. To ka ga Allah shi ya sanar da ɗan adam ilimi. Ɗan adam a halittun Allah yana daga cikin halitta wato wacce take da ilimi. Sai ya ce wa shamsu wal qamaru bi husban, rana da wata bi husban, wato suna tafiya ne bisa lissafi, suna tafiya bisa lissafi sananne. Kowannensu yana tafiya a masaukinsa. Kuma wato Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya halicce su ne domin wato ya kasance mutane sun yi lissafi, kamar yadda yake cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Allah shi ya halicci rana wacce take da haske mai zafi, ya halicci wata wanda yake da haske mai sanyi, sannan ya sanya wa watan nan wasu masaukai ba don komai ba sai don ku san yawan shekaru da kuma lissafin kwanaki da sati. Ka ga ashe a nan Ubangiji yana ƙara gaya mana wata ni'ima da ya yi wa ɗan adam, shi ne halittar rana da wata. Halittar rana da wata suna daga cikin ni'imomi, da babu su da abubuwa za su rikice wa ɗan adam, ba zai iya gane tsawon shekara nawa abu kaza ya faru, shekara nawa ya yi a duniya. Saboda haka ka ga wannan shi ne dalilin da ya sa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya halicci rana kuma ya halicci wata. Shi ya sa Abubakar Jabir Aljazairi a tafsirinsa yake cewar wato rana da wata suna tafiya ne domin fa'idantar da mutane su san lokutan ibadunsu, su san lokutan wato da za su suka wato mutum ya mutu, wanda wannan yana daga cikin alamu na rahamar Allah. Da babu rana babu wata, za a san lokacin ibada? Ya za a san lokacin wato sallah azahar, la'asar da sauransu? Shi ya sa Wato da rana da wata manyan ni'imomi ne na Ubangiji. Kuma wannan shi zai nuna ma muhimmancin lissafin kalanda ta Musulunci. Imamu Shankiti, Allah ya ji kansa, yana cewa yana daga cikin ayoyin Allah da ni'imominsa a kan da ya yi wa ɗan adam shine wato ya sanar da ɗan adam watanni ta hanyar rana da wata, ya sanar da ɗan adam ƙirgen watanni da shekaru da kwanaki, ya sanar da ɗan adam watan da ake aikin haji da azumi da juma'a da kwanakin wato idda. Idan da ba a halicci rana da wata ba, ta yaya ɗan adam zai iya sanin waɗannan kwanaki? Shi ya sa kaga Musulunci ya ba wa kalanda muhimmanci. Kalanda shine lissafin wata. Saboda idan ka kalli rukunan Musulunci guda biyar, guda uku duka sun dogara ne da lissafin kalanda. Misali azumi. Azumi ba da lissafin kalanda ya dogara ba? Idan ba a lissafa watanni da kwanaki, ya za a san watan azumi ya zo? Sannan hajji shi ma rukuni ne na Musulunci, shi ma da lissafin kalanda ake gane watan hajji ya. Sai zakka, shi ma da lissafi ake gane an yi shekara, ya kamata a fidda zakkar kuɗi. Kaga rukunai uku na Musulunci sun dogara da lissafin wata. Shi ya sa wato musulmi yana da kyau su muhimmantar da lissafin kalandarsu ta Musulunci. In ba haka ba, duk yadda suka ƙasƙantar da lissafin kalandarsu ta Musulunci, to suna ƙasƙantar da addininsu dai haka. Kuma lokacin idda, ga iddar mata da suke yi ta watanni. Kaga ashe shi addinin nan na Musulunci ya dogara ne bisa lissafi. Kuma kwanakin da aka yi abubuwa da suka gabata, yanzu misali, daga cikin abubuwan da wato malaman fiƙihu suke amfani da shi ne lissafin kalanda da malaman hadisi. Misali, sukan fito da nasikh wal mansukh, nassin da ya soke wani da wanda aka soke. Da me za ka iya ganewa? Nassin da ya riga zuwa, wanda ya zo daga baya soke shi. To da me za ka iya gane wannan shi aka riga saukarwa, wannan daga baya zo? Da lissafi na kwanaki. Shi yasa in ka kula, lissafin kwanaki kusan addini ya dogara a kansa. To Allah ya halicci rana da wata ne don ya zama wato muna lissafi na kwanaki. Kaga wannan ni'ima ne. Kuma Ubangiji Subhanahu wata'ala sai ƙaddara wa rana da wata a masaukansu, kuma kowanne da lokacin fitowarsa da lokacin ɓacewarsa. Ubangiji Subhanahu wata'ala yana cewa shamsu tajri li mustaqarrin laha zalika taqdirul azizul alim. Rana tana tafiya wato zuwa matabbacinta. Wannan ƙaddarawa ce ta Allah mabuwayi a wanda yake masani. Sai ce la shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara, ba zai taɓa yiwa ga rana ta zo ta riski wata. A ce rana ta fito da daddare ga wata, sai kuma a ga rana ta fito, ba zai yi ba. Walal laili sabiqun nahar, haka nan ba zai taɓa yiwa dare ya zo kafin yini ba, dole sai yini ya wuce dare zai zo. Shi yasa Allah ya ce ya tulubuhu hafifan, kowannensu yana neman kowanne da gaggawa. Ma'ana in ka ga yini ya yi, to dare ya wuce, in ka ga dare ya yi, to yini ya wuce. Ba yadda za a yi su zo su haɗu, ba yadda za a yi wani ya riski wani. Kuma kaga al'adar halitta, al'adar rayuwa ko sunnar rayuwa, Ba ta taɓa nuna cewa an haɗe da wata da rana ba tun da aka halicci duniya zuwa yanzu. Wanne lokaci ne aka yi dare da yini lokaci guda? Babu. Wannan kaɗai ya isa ya nuna mana girman ikon Allah. To saboda haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya halicci waɗannan abubuwa ne bisa ni'imarsa don ya zama muna wato yin lissafi. Kuma in ka kalli halittar rana da wata za ka gane irin wato abun mamaki. Shi ya sa Sayyid Qutb a tafsirinsa fi Zilalul Qur'an yake cewa ita rana fa ba ma ita ce abu mafi girma da yake sama ba. Rana da kake gani ba ita tafi kowanne tauraro girma ba, ita ma tauraro ce. Da rana da wata dukansu ana ce musu tauraro. To ba fa su suka fi sauran taurari girma ba. Misali, akwai taurari miliyoyi a sama wanda sun fi rana girma. Miliyoyi ne wanda kowace ta fi rana girma, kuma ta fi rana haske da zafi. Amma me yasa rana kake ganin ta fi kowace tauraro haske da zafi? Saboda ita kusa da mu take a kan su a nesa suke, shi yasa kake ganin su ƙanana. Misali, akwai wata tauraro da ake ce mata Shi'ira, Shi'ira al-Yamaniya. Wannan ta ninka rana nauyi sau 20. Haskenta ya kai na hasken rana kamar ninki 5. Ka duba fa hasken da rana take da ita. Wannan tauraron Shi'ira haskenta ya ninka na rana ninki 5. Amma dai rana ita ce mafi muhimmanci na taurarin da ke sama, saboda mu muna amfana da ita. Na farko dai tana haska mana duniya, shi yasa Allah ya kira ta da fitila. Waja'alna shamsa sirajan, ko muka halicci rana a matsayin fitila, tana haska mana. Kaga daga cikin ni'imar da Allah yake nan da ya halicci rana, tana haska mana bayan ƙasa. Sannan kuma banda haska mana bayan ƙasa da take, ɗuminta da zafinta yana da amfani ga tsirrai. Idan da za a yi ta ruwa ba a yin hasken rana, sai kaga shuka ta samu matsala. Wannan hasken ranar yana amfanar da shuka kuma yana amfanar da ɗan adam. Ba ga shi a zamanance ba yanzu an samu fusaha ta mai da hasken rana ta zama wutar lantarki, a wanda ake cewa solar system. Kaga ai fusaha ce aka samu a zamanance. Amma tun da daɗewa dama Allah ya nuna cewa akwai amfana da za a yi daga jikin rana. Amma dai kaga ba a gano ba wannan sai yanzu a wannan zamanin bincike ya gano ɗan adam zai iya mai da hasken rana ya zama wutar lantarki. To saboda haka wannan ni'imomi ne da Ubangiji ya yi. Saboda haka rana da wata kowanne yana tafiya bisa lissafinsu, kuma da su ne ake lissafa kwanakin wata. Za ka ga akwai masu lissafi da wata ko akwai masu lissafi da rana. Kalandar Musulunci da me ake lissafa ta? Da wata, da watan sama in ya fito. Su kuma sauran kalandu da rana. Shi yasa za ka ga ana samun bambanci tsakanin kalandar Musulunci da sauran kalandu ɗin. To shine sai Allah ya ce wan najmu washajar yasjudan, wan najmu washajaru wa yasjudan. Malamai sun yi wa nan fassara biyu. Wasu sun ce a najmu washajaru, najmu ita ce tauraron da take sama, washajar da bishiyoyi, yasjudan suna yin sujjada ta ƙasƙantar da kai ga Allah. Wasu malaman kuma sun fassara wa najmu washajaru a nan shine wa najmu Tsiro mai yaɗo wanda shi baya tashi ya tsawo. Washajaru, sauran tsirrai masu tsawo. An gane ko? Wasu haka suka fassara. Annajamu, duk tsiron da ba shi da yaɗo baya tsayi ya yi kara ya miƙe. Ashajaru kuma shi ne tsiron da yake iya miƙewa. Kaga can na farko dangin su wake, su dankali, su waye. Wannan kuma ashajaru dangin wato irin su dawa, gero da sauran bishiyoyi. Saboda haka yasjudan, suna ƙasƙantar da kai ga Allah. Kaga su ma kenan suna bauta wa Allah kenan. Ragowar halittu suna bauta Allah, suna tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi. Babu wata halitta face tana yin tasbihi da gode Ubangiji, walakin la tafqahuna tasbihahu, sai dai ku ne ba kwa fahimtar tasbihinsu. To a nan sai ce wassama'a rafa'a, haka nan ga sama, ita ma ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah ya yi wa ɗan adam. Rafa'aha, Allah ya ɗaga ta, wa wada'al mizan, kuma wato ya sanya mizani shi na adalci, shi ne adalci kenan, shi ne ma'auni wato na adalci kenan. Saboda haka Allah shi ya ɗaga sama, shi ne kuma ya aje wani ma'auni na wato adalci, Allah tatghaw fil mizan, don kada ku yi shishigi, kada ku shige gona da iri abin da ya shafi wato abun da ake auna abu kenan, mizan ke. Kada ku shige gona da iri akan abin da ya shafi abin da ake auna abu. Idan za ku awo, ku yi awo na adalci. Ka auna abu, ka cika mudu, idan na hatsi a dangin ƙwayoyi ne ko ruwa, sannan ka yi awo mai kyau idan awon nauyi ne, ka yi awo mai kyau idan abin da za ka sayar, ma'ana abin da ake auna shi da tsawo. Akwai abin da ake auna yawansa ko? Akwai abin da ake auna tsawonsa ko faɗi, akwai abin da ake auna nauyinsa. To duka a nan wajibi ne mutum ya cika ma'auni. Malamai suka ce komai ma akwai cika ma'auni, akwai tauye ma'auni. Kamar yadda suke cewa li kulli shay'in wafa'un wa tatfifun. Haka mai wannan ya kawo mai Muktasar, a kowanne abu akwai cika mudu, akwai rage mudu. Hatta awoyin aiki, kamar yadda malamai suka ce, awoyin aiki su ma akwai cika mudu, akwai rage mudu, su ma tauye ma'auni ne. An ɗauke ka aiki, an ce ka je ƙarfe 8 ko 9, ba ka je ba sai 11, kuma ƙarfe 2 tana yi ka taso ka bar aiki. To ka ga wannan ba ka cika mizani ba, ka yi ɗagawa game da mizani kenan. Saboda haka ana so mutum ya zama mai cika mizani. Kuma daga cikin yanayi da halin da muka tsinci kanmu a zamantakewar Najeriya ke, rashin gaskiya, rashin cika ma'auni, rashin cika mizani. Wai sai ka mutane dole mutum sai ya yi cuta, hatta yadi yanzu sai ka ga an rage ma'aunin, ballantana kuma abubuwa na wato gwajin nauyi da sauransu. Saboda rashin gaskiya ma za ka ga ba ma sa amfani da sikeli, amma idan ka je wasu ƙasashen komai da sikeli, hatta kaza in za ka saya sai an ɗora ta a kan sikeli, nama, komai, saboda nauyin abu shine ingancinsa. Amma nan za ka ga saboda rashin gaskiya babu ma sikelin. Da yawan mutane su ce dole sai sun yi cuta.
Ka cuci wani, kai kuma wani ya cuce ka, to me amfani? Ba gwara ma kada ka yi cutar ba, kai ka tsira a gaban Allah? To shine sai Allah yake cewar wa aqimul wazna, ku tseda wato ma'auni da bilƙisɗi, da adalci, wala tukhsirul mizan, kada ku tauye ma'auni. Ma'ana idan za ku auna abu, ku cika mudu, idan awoyin wajen aiki ne ka kula da su da sauransu. To shine sai ke cewa wal arda wada'aha lil anam, lalle fa ita duniyan nan Ubangiji ya halicce ta ne lil anam, saboda wato halitta, saboda halitta kawai ya halicce ta. Saboda me? Domin su zauna a cikinta, su amfani abin da Allah ya halitta a bayan ƙasa. Ibn Kathir, Allah ya ji kansa, yake cewa ma'ana Ubangiji yake cewa Ubangiji ya kafe ƙasa da duwatsu, ya sanya manya-manyan duwatsu domin kada ƙasa ta riƙa yin tangal-tangal ko duniya ta riƙa yin tangal-tangal. Kaga wannan ma ai ni'ima ce. To saboda haka dukkanin abin da ke bayan ƙasa Allah ya halicce shi ne don mutane. Kaga ashe kenan komai na bayan ƙasa za ka iya cin moriyarsa, sai dai in iliminka bai kai ga moriyar ba, tunda cewa ya mai wal arda wada'aha lil anam. Kaga ashe komai za a iya cin moriyar sa a cikin wato bayan ƙasa. Sai yake cewar fiha fakihatun, a cikin ita ƙasa, ita duniya, akwai kayan marmari nau'i daban-daban. Wannan ma kaga ai ni'ima ce Allah ya yi wa ɗan adam. Ga abubuwa nan kayan marmari iri daban-daban, masu launi daban-daban, masu wato kala daban-daban. Wannakhlu, sannan akwai dabino, bishiyar dabino, zatil akmam, wanda wato wanda yake ma'abocin fitowa kenan, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara, shine abin da yake fitowa a wannan cikin tankar dabino ɗin, shine akmam. Daga baya kuma sai ya girma a hankali a hankali har kuma ya zama dabino cikakke wanda za a iya wato cinsa kenan, ya nuna kenan. To kaga kenan a nan Ubangiji yana nuna irin ni'imar da ya wa ɗan adam, cewa ga itatuwa nan daban-daban, kayan itatuwa daban-daban, wannan ni'ima ce. Ka duba irin kayan wato itatuwa da muke da shi, ko kuma 'ya'yan itatuwa, za ka ga wato ga su da sauƙin kuɗi da yawansu ko mafi yawansu, ga su kuma da wato ƙara lafiya da kuzari. Tunda ka ji Ubangiji ya ambaci musamman dabino, musamman wato 'ya'yan itatuwa, to za mu fahimci cewa suna da amfani matuƙar gaske ga ɗan adam. Kaga bai kamata a ce mutum yana daɗewa bai sha 'ya'yan itace ba. Akwai wanda suka yi bincike suka gano duk lokacin 'ya'yan itace akwai wata cuta da su suke maganinta. Misali, idan lokacin mangwaro ne, to akwai wasu cututtuka da mangwaro ne yake maganinsu. In lokacin rake ne haka, in lokacin ayaba ne. To ka yi ƙoƙari ko kaɗan ne ka riƙa cin 'ya'yan itatuwa, ko musamman za ka ga suna gyara mutum ciki kamar kankana ko lemo misali idan ka ci abinci.
To za ka ga suna da amfaninnika da yawa. Za ka ji likitoci suna ta magana cewa waɗannan 'ya'yan itatuwan suna da amfani da yawa, ya kamata a yawaita cin su, ba irin waɗancan abubuwan masu chemical ba wanda mutane suka ɗaukar wa kansu kuma suke samun cutuwa. To shine sai ce was-sama'a rafa'aha, ita kuma sama, afuwan, yake cewa fiha fakihatun wa nakal zatul akmam wal habbu zul asfi war raihan. Hakanan akwai wato nau'i na alhabbu, ita ce alhabbu, ita ce ƙwaya kenan. Zul asfi wacce wato take mai ɓawo kenan, shine zul asfi. War raihan, da kuma wacce wato take mai ƙanshi kenan. Kaga wato waɗannan nau'i'ika ne na tsiro, na tsire-tsire. Akwai wanda suke danginsu ƙanshi ne da su, akwai kuma waɗanda suke dangin soshiya ake cewa mene? To su ne zul'asfi, waɗanda suke su soshiya suke da su. Misali ɓararsu za a yi a jikin wani abu kamar masara, suna cikin zul'asfi, kamar gero ma yana ciki ko? Kaga ai akwai soshiya, in ka cire ƙwayar a jikin wani abu za ka cire. War raihan, da kuma waɗanda suke masu ƙanshi. Akwai wasu nau'i na tsire-tsire waɗanda suke da ƙanshi kamar wardi, kamar yasimin, wata fulawa ce wacce take mai ƙanshi. Kaga duk ni'imomin Ubangiji ne ya sanya irin waɗannan abubuwan wanda za ka ga ɗan adam yakan yi amfani da su a rayuwarsa. Shi ne sai Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake cewa fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban. Yanzu wato da ni'imomin Ubangijin naku za ku ƙaryata, ya ku wato aljanu da mutane? Ubangiji ya muku ni'ima kuma ku ƙaryata. Kaga a nan ai ya lissafo ni'ima daban-daban da ya yi wa ‘yan adam. Shine yake cewa ya ku aljanu da mutane, yanzu ni'imomin Ubangijin naku za ku riƙa ƙaryatawa? An rawaito hadisi daga Abdullahi bin Umar, Allah ƙara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta wa sahabbansa wannan sura ta Suratul Rahman, sai suka yi shiru. Sai ya ce, mali asma'ul jinna ahsani jawaban li rabbiha minkum. Dan me yasa na ji aljanu sun fi mai da kyakkyawan ansa ga Ubangijinku sama da ku? Gashi na karanta Suratul Rahman kun yi shiru. Yake cewar su aljanu lokacin da yake karanta musu wannan sura, duk lokacin da ya zo fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, sai sun ce, ya Ubangiji, babu wani abu na ni'imarka da muke ƙaryata, godiya ta tabbata gare ka. To shi ma haka yake so ya ji wato su sahabbai sun faɗi. Amma dai daga baya wato da ya faɗi wannan ɗin, wato sukan faɗa in ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Kuma wannan dama dai irshadi yake musu, su yi abin da ‘yan uwansu aljanu suke yi, Inda su sahabbai suna ƙarƙashin tarbiyya ne. Duk abin da ka ga Ubangiji ko Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ko ya ankarar da sahabbai kuskurensu, to ba manufar shi ne a faɗi kuskuren, manufar shi ne a nuna musu wannan abun ba daidai ba ne su gyara. Kaga su suna ƙarƙashin tarbiyya, sun sha bamban da mutanen da aka haife su misali a cikin musulunci. Ka dama sanin halal da haram ga Alƙur'ani nan, ga hadisan manzon Allah, haram da halal duka kai ka san su ko malamai suna sanar da su. Kuma kada mu manta sun keto zamanin jahiliya ne, suka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana suka musulunta. To kaga su waɗannan mutanen dole ne zama da kaɗan da kaɗan ana saukar da hukunci da aya, annabi yana gaya musu ga abin da ya kamata su gyara, tunda suna mai ƙarƙashin tarbiyya. Amma kaga da irin waɗannan ayoyin da hadisai yanzu wasu suke amfani domin kawai sai sun ruguje sahabbai. Ka rasa mutum mai ribas, sai ka ce an ce aljannar ka kai za a cire a sa sahabi. Sai sun ruguje sahabbai, sai a riƙa amfani da irin waɗannan abubuwa, sai a riƙa amfani da irin wacce ayar innal ladhina yanadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Sai a ce ai kaga wannan sahabbai ne, ai kaga sun nuna annabi mummunan ladabi, ai maƙiya annabi ne, ai sahabbai akwai munafukai. To irin wannan ai kaga su lokacin da suka yi wannan abin sun san ba daidai ba ne, ba su sani ba suka yi. Allah ya saukar da aya ya nuna ba daidai ba ne. To yanzu inda za a yi musu hukunci idan suka ci gaba da yi bayan an saukar da aya. Saboda haka Ubangiji Subhanahu wata'ala ya riga ya tsarkake su da ya ce wa karaha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Ubangiji ya sanya muku ƙyamar kafirci. Ba yadda za a yi sahabi ya koma kafirci, ba yadda za a yi. Duk wanda suka musulunta in ba munafukai ba, har suka mutu a musulunci suka mutu. Wal fusuqa da fasikanci, wal isyan da sabo, suna da ƙyamar, Allah sanya musu ƙyamar wannan abu. Sai dai kawai zamiya ta ɗan adam, wannan dama ɗan adam yana da kuskure. Amma dai tun da Allah ya yi wannan, kaga shaida ce har zuciyarsu. Allah ya sa musu ƙyamar abu ma ballantana masu. To amma wasu sai ka ga ana ‘yan dabaru a jawo aya da aka saukar a kan munafukai a ce wai sahabbai take nufi. To kaga Ubangiji Subhanahu wata'ala ya rarrabe tsakanin sahabbai da munafukai. Ya a suratul Baqara farko farkonta, idan muka kula, Allah ya kawo nau'in mutane uku ne. Ya ce zalikal kitabu la raiba fi, sai ce me? Hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. سيتي أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Kaga waɗannan su ne sahabbai wanda suka yi imani, kuma Allah ya tabbatar da cewa suna kan shiriya kuma za su samu rabauta. Sai ce mai innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Kaga waɗannan su kuma kafirai ne.
Tsuransu tsagwaransu mushrikai. Sai kuma ya ci gaba da bayanin munafukai, cewa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minun. Kaga munafukai kenan. Yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Da ya gama maganar munafukai sai shiga maganar Yahudawa. Kaga a Alƙur'ani Allah ya bambance sahabbai daban, munafukai daban. To kuma kai waye da dole sai ka matsi sahabbai su shiga wuta? Kai waye kai da aka zo ka haɗu? Ko 'yan iskan mutane wanda ba su zauna da manzan Allah ba, ai ba ka matsi dole wai sai sun shiga wuta. Ballantana wanda ya zauna da manzan Allah, ya zaɓi ya bar garinsu, ya yi jihadi tare da Annabi, aka kashe shi, aka raunata shi, ya bar iyalinsa a Maka da dukiyarsa, ya yi hijira, ya zaɓi manzan Allah. Duk wannan jarabawar ya fuskance ta saboda manzan Allah. Amma wani daga AC, daga fanka tana filfila shi, ko sauro bai taɓa cizonsa saboda Allah ba, wai shi zai kai kansa aljanna ya kai waɗancan wuta. Ko a ƙa'ida ta hauka, ai wannan ba daidai ba ne. To saboda haka a nan kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ankarar da su cewa abin da aljanu suka faɗa da na karanta musu wannan sura, ku ban ji sun kun faɗa, sai kuma suka ci gaba da faɗa. Allah subhanahu wa ta'ala amfanar da mu abin da muka ji. Insha Allahu za mu ci gaba in Allah ya kai mu gobe. Abin da na faɗa na daidai Allah ba mu sakamakonsa gaba ɗaya, na kuskure Allah ya fe mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallu ala nabil karim. اللهم اهدنا فيمن هديت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu abin da muka ji. Yanayin da muke ciki na rashin tsaro a ƙasar nan, Allah subhanahu wa ta'ala ka mana agaji, Allah ya yi mana. Sannan kuma abubuwan da suke faruwa na ƙuncin rayuwa, Allah ya yi mana. Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da zuriyarmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka addininsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙasƙantar da kafirci. Marasa lafiyarmu Allah ya yi musu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.